Wannan so ne amfani da wannan dama na gargaɗi mai girma tsohon gwamnan jihar Kano, in ja kunnensa, tsohon gwamnan jihar Kano, tsohon Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, da ya sani cewar ni fa ba ɗan tsoro ba ne. Ya sa mutanensa sun ƙona ofishin jam'iyya ta APC a Tudun Wada sati ɗaya kafin a yi zaɓe. Ya ba wa mutanensa umarni sun bi duk inda billboard da banner ɗinmu suke, an ƙona a Doguwa.
Tabbas mabiya Kwankwaso, na tabbata da cewa kun ji wannan barazana, ko kuma mu ce kun ji wannan takarda wannan watakan Ilyasu watakan za mu iya ce muku yau Kwankwaso. Duba da yadda wannan rikici za mu iya ce muku ya barke a karar nan, kowa yana cikin baƙin cikin rashin jin zaɓe, amma kuma ya fito yana ana zargin dai da cewa ya kashe mutane sama da mutum uku a takan akan siyasa. Ya sa bindiga ya harbe mutane har mutum uku. Kuma ka kasance ba ko kuma mabocin bibiyar channel ɗin nan mai suna Islamic Channel TV, to zan so daga danna mun kalmar nan ta alamar subscribing da kuma alamar ƙararrawa, don ka tabbatar kuma ka nuna da cewa kana bibiyar channel ɗin, kuma kana bibiyar dukkan wasu fasiyan ayyuka wanda take kawo, kuma kuke saurara kuke jin daɗin sa a kowane lokaci. Domin na tabbata da cewa tana kawo muku ingantaccen labarai wanda idan ku saurara za ku je su ku ji daɗin su, kuma za ku matuƙar yaba da su a kowane lokaci. Muna ƙara masu godiya wanda suke bibiyar mu a cikin channel ɗin, kuma suke mana shaɗin bidiyon zuwa dukkan wasu gurukan su na WhatsApp da domin su tabbatar da cewa suna bibiyar wannan ingantaccen channel ɗin mai albarka, wacce a kowane lokaci tana matuƙar ƙoƙari duba da take kawo muku dukkan wasu labarai wanda suke masu inganci. Don haka danna mun alamar subscribing da kuma alamar ƙararrawa domin samun ingantaccen labarai da zarar mun saka, kuma da zarar an fitar da su za mu yi ƙoƙari mu sanar da masoya, kuma za mu yi ƙoƙari mu nuna da masoya ƙasar labarin yadda yake. To muna ƙara muku da godiya musamman wajen yadda da mu kuma da bibiyar wannan channel ɗin da kuke mai albarka. Hakan ne ke ƙara nunawa kuma ku tabbatar mana da cewa kuna bibiyar channel ɗin, kuma kuna bibiyar dukkan wasu fasiyan aika iri daban-daban. To muna ƙara muku godiya, muna fata ku kasance da mu a wani sabon bidiyon kuma a cikin wannan fasiyar channel ɗin mai albarka, wacce na tabbata da cewa tana kawo muku manya-manyan ayyuka wanda suke masu matuƙar daɗi, masu ratsa zuciya. To mun gode sosai. Muna fata dai ku ci gaba da kasancewa da wannan channel, kuma za ku iya faɗa mana ra'ayinku akan wannan rikici da ya ɓarke tsakanin watakan Ilyas da kuma za mu iya ce muku Alhassan kai da kuma watakan Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Za mu iya cewa ku faɗa mana ra'ayinku a ƙasan comment, domin ta haka ne za mu gane cewa kuna bibiyar wannan fitaccen channel ɗin mai suna Islamic Channel TV. Muna ƙarewa masu godiya wanda suke bibiyar mu a kowane lokaci. Tabbas mabiya Kwankwaso, na tabbata da cewa kun ji wannan barazana, ko kuma mu ce kun ji wannan takarda wannan watakan Ilyasu watakan za mu iya ce muku yau Kwankwaso. Duba da yadda wannan rikici za mu iya ce muku ya barke a karar nan, kowa yana cikin baƙin cikin rashin jin zaɓe, amma kuma ya fito yana ana zargin dai da cewa ya kashe mutane sama da mutum uku a akan siyasa. Ya sa bindiga ya harbe mutane har mutum uku. Kuma ka kasance ba ko kuma mabocin bibiyar channel ɗin nan mai suna Islamic Channel TV, to zan so daga danna mun kalmar nan ta alamar subscribing da kuma alamar ƙararrawa, don ka tabbatar kuma ka nuna da cewa kana bibiyar channel ɗin, kuma kana bibiyar dukkan wasu fasiyan ayyuka wanda take kawo, kuma kuke saurara kuke jin daɗin sa a kowane lokaci. Domin na tabbata da cewa tana kawo muku ingantaccen labarai wanda idan ku saurara za ku je su ku ji daɗin su, kuma za ku matuƙar yaba da su a kowane lokaci. Muna ƙara masu godiya wanda suke bibiyar mu a cikin channel ɗin, kuma suke mana shaɗin bidiyon zuwa dukkan wasu gurukan su na WhatsApp da domin su tabbatar da cewa suna bibiyar wannan ingantaccen channel ɗin mai albarka, wacce a kowane lokaci tana matuƙar ƙoƙari duba da take kawo muku dukkan wasu labarai wanda suke masu inganci. Don haka danna mun alamar subscribing da kuma alamar ƙararrawa domin samun ingantaccen labarai da zarar mun saka, kuma da zarar an fitar da su za mu yi ƙoƙari mu sanar da masoya, kuma za mu yi ƙoƙari mu nuna da masoya ƙasar labarin yadda yake. To muna ƙara muku da godiya musamman wajen yadda da mu kuma da bibiyar wannan channel ɗin da kuke mai albarka. Hakan ne ke ƙara nunawa kuma ku tabbatar mana da cewa kuna bibiyar channel ɗin, kuma kuna bibiyar dukkan wasu fasiyan aika iri daban-daban. To muna ƙara muku godiya, muna fata ku kasance da mu a wani sabon bidiyon kuma a cikin wannan fasiyar channel ɗin mai albarka, wacce na tabbata da cewa tana kawo muku manya-manyan ayyuka wanda suke masu matuƙar daɗi, masu ratsa zuciya. To mun gode sosai. Muna fata dai ku ci gaba da kasancewa da wannan channel, kuma za ku iya faɗa mana ra'ayinku akan wannan rikici da.